Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Sheikh Abdul Jalal wanda ke Kano State, Nigeria, shi ke tare da mu, zai deliver kan wani topic mai muhimmanci. Wannan Sheikh, wato wasu da ya soma magana sai su ce kaman suna tambaya wani question, su tambaya shin wannan maganganu da ke fitowan ga suna so su gane wani yawan shekaru gare shi ko dai ya abin shi yana confusing su. Shi kuma ya ce musu wasu aje batun yawan shekaru nan gefe, a yi karatu, abin da yake faɗi wannan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Wai shi ne maganan da yake so ya yi. Amma da dama mutane da sun soma jin manya-manyan bakin shi, sai ka gan kamar wasu ma suna confused, suna tambayan ta kaka wato young person scholar hakan ga ke iri wannan maganan nan. Wasu kuma suka ce wai zafi ne yake magana da shi amma bai da hujjoji. Shi kuma ya ce wai hujjojin shi nan yana da girma, ya fi ƙarfin su, shi yasa ba su iya su handle. Yana nan tare da mu a wannan lokacin ga Sheikh Abdul Jalal, wato abin da ya kawo ka kan Qibla FM, ka doki wani mintina kusan 10 ka gaya muna wannan abin da ya kawo kan nan. Kamar yadda na gaya muku, ranan wato next Saturday za a yi wannan cikakken tattaunawar nan, amma yana yanzu nan yana nan tare da mu, ya gaya muna me ya kawo shi Qibla FM, kan me zai yi maganan nan, me wannan magana wa'anda yake cewa kan ba su iya wannan tuntuɓe harshe yake faɗuwa da shi ko dai a'a zai janye wannan maganan nan tun wani ranar shirin nan bai kai ba, ya decide for himself. Sheikh, muna maka assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Ka doki abin maganan nan ka ba mu kaɗan on Qibla FM, ya so ranar shirin nan ka zo mu cikakken tattaunawa. Sheikh Abdul Jalal on Qibla FM, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يفوق ويعلو ويبطل حمد الحامدين، حمدا يكون له ردا ولنا حفظا وذكرا عند رب العالمين، والصلاة مع التسليم على حبيبي وسيدي أبي القاسم الأمين وعلى آل الأطهار ومن تمسك بهم من الصحابة والتابعين إلى يوم يرث الله الأرض ومن عليها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ine wa dukkanin jama'an musulmi na faɗin duniya gaba ɗaya da masu neman shiriya cikin Kiristawa, cikin Yahudawa, cikin mushrikai, barka da zuwa wannan feji na Ƙibla mai tarin albarka. A wannan feji mun haɗu domin tattaunawa kan nukuɗoɗi guda uku: nukuɗan iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, nukuɗan kan halifancin Imamu Ali awwalul khalifa, nukuɗa ta uku ita ce nukuɗa kan kisan Imamul Hussein da muhawala kan waɗanda suka kashe shi da kuma muhawala kan makoma ta su. Amma sakamakon faɗin waɗannan nukuɗoɗi, kowanne za mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya akan a cikin waɗannan nukuɗoɗi. Za mu ɗauki nukuɗar farko, ita ce nukuɗar iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda aka samu wani irin waɗannan da sunan malamai na je kana yi ka, waɗanda ko iya tada baƙi bisi ba a gaban buzu, da sunan su ne wai malaman al'umma. Yanda Shehu Usman yake cewa: fa huqa li alil ilmi an yatamassalu bi baitin qadimin sha'a fi kulli majlisi, laqad hazalat hatta ba da min hazaliha kullaha wa tasamuha kullu muflisi, tasaddara litadrisi kulli muhawwisin jahulin yusamma bil faqih mudarris. Wai waɗannan su ne wai malaman al'umma, waɗanda ba su san me ake ce masa ilimi ba. Ya zo ya dinga rashin kunya da fitsara akan iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ita ce nukuɗar farko da za mu ɗauka, kuma insha Allahu za mu ɗauko abin tun daga jijiyatar, za mu gaggabo abin daga asalin inda ya sha wannan gubar ta poison ɗin. Na farko, Za mu ɗauki wannan nukuɗa, wadda wannan nukuɗa zan mata wanki takwas. Wankin farko idan mun gama shi a wannan sati, kamar sati 3 masu zuwa na Asabar, ba wannan satin ba wani, to fa lillahi alhamdu wa biha wa ni'ma. Idan kuma ba mu kammala ba, to mu ƙara sa satayen da dai dama mu babban aikin mu, abinda Allah ya halicce mu saboda shi, shine kare ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da 'ya'yan gidansa. To wannan shine alƙawarin da muka ɗauka har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Saboda haka nukuɗar farko za mu fara ɗaukar ta kan wannan hadisi da yake cikin Muslim na 201 a watan nuskar. A watan nuskar ta Darul Fikr shine 201, akwai nuska kuma Darul Beirut 3001, wanda isnadin za mu fara shigarsa dakhiliyan wa kharijiyan. Idan muka fara ta kan dakhiliyan tukunna, ta cikin gida, shine gidan Ahlus Sunna, sannan za mu shiga kuma gidan Shi'a, za mu shiga kuma cikin Mu'tazila, duk akan hadisin. Saboda so nake za a yi masa wanki takwas. To wannan wankin farko kenan. Za mu bi isnadinsa a cikin dakiliyan din kenan. Na farko, ɗabaka farko shine ɗabaka Anas bin Malik, wanda garibiyar ɗabaka ce, ba wanda ya san wannan hadisi cikin sahabbai sai shi. An samu wasu zawa'id na ruwayo kamar ruwayar Abu Huraira wadda Abu Dawud ya kawo ta, wanda markaɗe zai bi ta kanta, amma asalinta ta shi Anas bin Malik ne, zan tabbata muku haka. Sannan ɗabaka ta biyu shine ɗabakar Sabitul Bunani, wanda jikansa ne. Ɗabaka ta uku shine ɗabaka Hammad dan Salama, wanda shi ya zantar da Affan. To a nan ne hadisi ya zama mashhur. Shi kuma Affan ya zantar da Abubakar ibn Abi Shayba. To a nan ne mutane uku suka karɓe shi: Abubakar ibn Abi Shayba, sannan Musa bin Ismail, sannan Waki. Waki shi ya zantar da Ahmad dan Hanbali, shi ya zantar da Abu Ya'la al-Misri. Shi kuma Musa bin Ismail shine ya zantar da Abu Dawud mai Sunan Abi Dawud as-Sijistan, wanda hadisin idan ban manta ba 1400 ne da 18 ko 4118. To abin da ya kama da haka dai zare mu zo markaɗe zai biyo ta kansa. Saboda haka duk ɗabaƙoƙin za mu zo kanta ɗaya bayan ɗaya, za mu warwara akan ɗabaƙar shi kansa hadisin. Sannan dai a cikin dakiliyan ɗin kuma za kuma shiga cikin shi matanin hadisin na "Inna abi wa abaka finnar". Na farko zan ƙalubalanci hadisin ta fuskar lugha. Shi kansa hadisin ta fuskar lugha akwai maganganu akan shi kansa, li'irabin bai hau ba. Sannan kuma za mu zo ishkalat na ɓangaren matanin, zan bi itibari, zan bi shawahidi nasa, za a cakuɗa su gaba ɗaya. Wannan ita ce nukuɗa farko da za mu tattauna kai. Sannan kuma a dai wannan muna cikin dakhiliyan ne. Sannan kuma za mu haɗo wasu ruwayoyin da suke cikin littafai ɗin wanda suka ƙaryata wannan hadisin na cikin, kamar wannan hadisin da yake cikin Muslim, tun da shi zan ɗauka tukuna in fara sa shi tukuna a gaba da ƙwaƙula, in bi shi sanka sanka in rushe shi gaba ɗaya, wanda abin da Hausa suke cewa yankan uwa ya ishi ɗan tayi. To zan fara tukunna ta kan Muslim, sannan bayan mun gama niƙe hadisin za mu bi na cikin Abu Dawud, za mu bi na cikin Bazzaru, za mu bi na cikin Musnad Ahmad dan Hanbal, duk za mu cakuɗe su gabaki da a waje ɗaya. Bayan mun gama rusa su ta fuskar isnadi, muka zo ta fuskar larabci, muka zo ta fuskar matani, to kuma za mu ɗauko shizuzi da suka yi na wasu ɓangarorin ruwayoyin da na samu. Aƙalla ba a ƙasar ba yanzu na samu ruwayoyi waɗanda irin wannan sanadin suka saba wannan sanadin fuska takwas. Sannan zan zo kuma kan sanadin da suka ruguza shi. To bayan na gama wannan, sannan kuma zan bi ayoyi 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 waɗanda suka rusa hadisi. To sannan kuma mun gama da dakiliyan, sai kuma mu shiga kharijiyan. Shi kuma kharijiyan ɗin zan bi gidaddajin nan guda uku. Na farko zan bi gidan Ahlus Sunna. To su ma shin mazahib sun tafi kan waɗannan hadisai ko basu bi ba, waɗannan mazhabobi guda 30? Sannan kuma zan koma gida na biyu, shine gidan Shi'a. Yaya ra'ayinsu game da wannan magana? Zan kawo littafansu su ma ɗin na tanadi littafan.
Sannan kuma zan koma gidan Mu'tazila, yaya suka kalli wannan magana. To bayan mun gama wannan, to shine muka gama sassaƙa kan wannan hadisin. Sannan kuma sai a dawo, kun ga na gama me? Na gama naƙadi, sai kuma in zo fuskar ginawa. To nan kuma zan yi ilzami, zan ta kawo ruwayo, ruwayo, ruwayoyi, ruwayoyi, aƙalla ba a kasara ba ina da ruwaya ba ta gaza 70 ba waɗanda suka rushe wancan hadisin gaba ɗaya. To bayan mun gama wannan, sannan kuma za mu zo kan magana akan khalifancin Imamu Ali. Su ma zan yi itibari kan wannan nukudodi ne da su ma zan samu lokaci, za a zo duk za a yi bayani kai, da kuma game da kisan Sayyidina Husaini. Insha Allahu a biyo mu a wannan feji mai tarin albarka, za mu zo da bayani ɗaya bayan ɗaya. Zan tabbata muku wannan hadisi tatsuniya ne, ba a yi shi ba ko kaɗan. Zan rarake shi, za ku ji shi rugu-rugu sakwat insha Allahu ta'ala. Duk wanda ma ya saurari wannan bayanin zai ji kunya isa ke maimaita wannan magana, wannan tatsuniyar da suna hadisi, zai ma ji kunya sake maimaita shi. Zan bi shi ɗaya bayan ɗaya insha Allahu. Na kammala rubutu na kansa, kuma insha Allahu littafi bayan na gama bayani na gaba ɗin littafi yana nan da fitowa insha Allahu. Sai a biyo mu a cikin wannan feji mai tarin albarka. Kamar nan da sati 2 ko sati 3 za mu fara gabatar da wannan shiri mai albarka. Bayan kuma mun kammala waɗannan nukuɗoɗi ɗin, idan Allah ya ba mu ararrai da kwana da numfashi, za kuma mu zo kuma za mu yi tarihin Isna Ashariya na khalifofi guda 12. Kowane za mu ɗauke shi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya insha Allahu. Wannan faffaɗan aiki ne ba ƙarami ba. Ina fatan a taya ni da addu'a. Maulan namu Amirul Wa'izi na Allah gaggauta fito mana da shi, Allah kuma ka ƙara bashi kariya. Aqulu ma aqulu wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimina ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode maka a Sheikh Abdul Jalal. Wato kamar da na ga muku, muna ƙoƙari wannan shirin ga mu zo da shi next Saturday, amma mun keep ku updated, mu baku all those key details. Website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mun mutum ka miss shirin mu na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce. Ku log on kan wannan site nan again, qiblafm.com. Until the next presentation, suna na Fuadu Umar na ce muku salam.